Ta dai dama komai duk abin da ake yin shi a rayuwa, na farko idan ana so abu ya ci gaba kuma a samu inganci a cikin abun, ana buƙatar tsari.
Na'am.
Kamar yadda injiniya ya faɗa. To gaskiya gwamnati ta ba mutane ko ta sake musu ne zan ce, ko bata nuna musu yadda za su yi ba, ko kuma hankalinta bai dawo wajen ba.
Na'am.
Wanda cewar ba a tsaya an tsara mutane ga abin da ya kamata ku bi ba kafin ku yi abu kaza.
An bar mutane kara zube kenan.
Yauwa, kowa kamar yadda aka faɗa, kaga yanzu kamar idan ka je ƙasashen da aka waye, duk inda kaga an zo an ja wuta, to fa ba wani wanda zai zo ya yi wayarin a cikin gida ya haɗa wuta ya yi komai, dole sai an gayyato mutanen ainihin su ofis ɗin can wuta sun zo sun duba.
Wato hukumomin kula da wutar lantarki.
Yawwa, hukumar kula da wutan lantarki sun duba, sun tabbatar da wannan haɗin da aka yi a gida kaza daidai ne.
Na'am. Na'am.
Bayan haka ana siyan mita, mita kuma a hannun gwamnati ake siyanta. Wanda idan ka zo ka saka a gidanka, kuma akwai na'urori wanda kowane unguwa yana da nashi.
Na'am.
Yanzu daga nan idan aka ce wuta ta ɗauke a nan, kamar inda aka waye, kawai waya kuke kira, ku kira 'yan NEPA, akwai number su, emergency call. Idan kuka kira za ku ce mita number kaza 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 ta samu matsala, za su gane unguwar, za su biyo, za su zo har ƙofar gidanku.
Na'am.
Na'am.
Ko ku faɗi sunan mai gidan. Suna da shi a rubuce a record a cikin ainihin wannan ɗin su, a kwamfutocinsu a ajiye.
Na'am.
Wanda kana faɗan sunan kan aka duba za a ga har inda kake, a location ɗinka inda kake zama, za a zo har wajen. Kaga na farko kenan, dole sai ana bin tsari na abin da ya kamata a haɗa, na kuma ka samu mita wanda kaga ba wai zuwa za a yi duk wata a ce sai ka ba da kuɗi ba, balantana kuna faɗa da su ainihin wannan jami'an wannan ɗin hukumar
Jami'an hukumar wutar lantarki.
Haka ne.
wutar lantarki.
Eh.
Kaga in ka ga dama ka saka ka sha, in ka ga dama ka bari ka kwana a duhu sauran nasu ci.
In baka ga dama ba ka bar shi babu.